Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Inda an za mu karanta muku sabon littafin mai suna Ruɗin Zuciya na marubuciya Momin Musaddiq. Sai dai littafin namu ba mai tsayi ba ne, taƙaitaccen littafi ne amma ɗauke da darasin rayuwa. Da fatan yadda muka fara shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Alhaji Mansur babban ɗan kasuwa ne wanda ya tara dukiya mai yawan gaske. Alhaji Mansur ɗan Maiduguri ne, cikakken shi wani gaba da baya, wanda kasuwanci ne ya kawo shi garin Kano. Allah bai ba wa Alhaji Mansur yara da yawa ba, sai ya ɗaya tilo da Allah ya ba shi ita, wato Aisha, wacce ake kira da Ismat, saboda sunan mahaifiyarsa take da shi. Alhaji Mansur yana matuƙar ƙaunar ta tamkar ran shi, domin duk duniya ba shi da wata 'ya face Ismat. Yana da mata Hajiya Adama, mahaifiyar Ismat, wacce suke zaune lafiya. Mace mai ilimin addini da na boko, mai nutsuwa da sanin ya kamata. Mai biyayya da mijinta, wacce ba ta saba mashi ko da ita ce akan gaskiya. Sosai suke matuƙar ƙaunar junansu tare da soyayyar su guda ɗaya da Allah ya ba su. Yanzu haka Ismat shekarunta 17 a duniya, ta gama secondary school. Wannan kenan. Hajiya Adama ke zaune a kan sallaya a katafaren falon tana karatun Alkur'ani bayan ta yi da sallar magariba. Sallama ake yi ba tare da mutumin ya shigo ba, ya jira a bashi izini. Sai da Hajiya ta kai ƙarshen aya sannan ta amsa mishi da sallama tare da bashi izinin shigowa. Murmushi da ke akan fuska ta ce, "Haba Alhaji Idris, kullum ina faɗa maka kana ka iya shigowa gidan nan ko da ba a baka izini ba, amma san baka ji, sai ka ce wani bare. Kai ma fa kamar ɗan gidan nan ka kira Allah ka je haka." Ta ƙare magana tana kallon shi. Murmushi ya ce, "Haba Anta Adama, ya za a yi na shigo gida ba tare da an bani izinin shiga ba? Sai ka ce gidana, ai hakan bai kyautu ba kwata-kwata." Murmushi ne da ya ɗauki akan fuskar ta ta ce, "To shikenan. Da fatan kuna lafiya, ya sa Hadiza?" "Lafiya kalau anti, dama yayin yake na zo gida na same shi. Akwai abin da yake son faɗa min." "Haka ne, amma ya tafi masallaci, ta san baya dawowa sai isha. Ifa kin ga na sha'afa, baya shigowa sai an yi sallah. Bari na je sai mu haɗu tare." Ya ƙarasa magana tare da miƙewa. "To a da lafiya," Hajiya Adama ta faɗa tare da sake gyara zaman ta don ɗorawa daga inda ta tsaya. Karfe 8 suka shigo tare da kanin Idris wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Suna zuwa da suka wuce domin cin abincin dare. Hajiya Adama ce ta zubo wa kowa sannan ta zauna. Kallanta Alhaji Mansur ya ce, "Ya za mu ci abinci ban ga uwata ba, tana ina ne?" Ɗan zaki Hajiya Adama ta ce, "Tana can ɗaki tana fushi wajen ba za mu tafi da ita ba. Shine ta kulle kanta sai faman kuka take wa mutane." Murmushi Alhaji Mansur ya ce, "Ina zuwa." Ya miƙe ya nufi ɗakin Ismat wanda yake a sama. Ƙwanƙwasawa ya yi ba tare da ya yi magana ba, shirin da ya ji ne shirin da ta ji ne ya sa ta san daɗi ne ya zo. Ta hanzari ta miƙe ta je ta buɗe ɗakin tana turo baki. Bakin gado ta koma ta zauna tana sake turo baki. Murmushi ya zauna kusa da ita ya ce, "Haba mama na, me yasa kike fushi da iyayenki? Kin san ba da ko? Sannan Allah yana la'antar duk mai fushi da iyayensa." Ya ƙarasa magana yana ɗaga fuskarta don ta kalle shi. Hawayen da nake ƙoƙarin ɓoyewa ne suka gangaro min, na ce, "Daddy, please ku tafi da ni. Ba na son ku tafi ku bani, dan Allah." Wasu hawaye ne suka sa gangaro mata akan kumatunta. "Ki daina kuka mama na, zan kai ki Maiduguri amma ba yanzu ba. Sai auren siyayen Fatima ya tashi. In ga mu ma ba daɗewa za mu yi ba. Kwana 3 kawai za mu yi mu tashi, ya haƙuri kin ji?" Hawayen ta goge. "Daddy, gabana yana faɗuwa duk lokacin da na tana tafiyar ku, ina tsoron wani abu ya same ku Daddy." Na ƙarasa magana ina sake fashewa da kuka. Hannaye na ya riƙe ce, "Kar ki damu mama na. Duk lokacin da kika ji gaban ki ya faɗi kina ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah babu abin da zai faru da mu, kin ji? Yi mana addu'a." Ɗaga mishi kai ne alamun to. Ya murmushi ya ce, "To ki goge hawayen ki je ki ci abinci, momi tana can tana jira." Murmushi na kirkiro mishi idan har ga Allah raina baya son tafiyar su Daddy sam. Amma ban da damar hana, sai dai mai musu addu'a kamar yadda Daddy ya faɗa. A zaune muka samu momi da Abba, wato Alhaji Idris, dan haka muke kiran shi gaba ɗayan mu har yaran shi.
Kallon mu momi ce ta ce, ni ayar na gaji da jira. Murmushi Abba ya ce, mai sunan mama, yau lafiya na ganki haka? Sake turo baki ne na turkusa na gaida shi ba tare da na bashi amsa ba, na zauna akan kujera. Na fara tura abincin da momi ta ajiye min a gabana. Murmushi daɗi ya ce, wai so take mu tafi tare da ita. Ni kuma na ce ba yanzu ba, shine fa ta bi ta ɗaga hankalinta. Dariya Abba ya ce, haba mai sunan mama, menene na fushin haka? Ki bari za ku tafi tare da Sadiya auren yayan ku Ahmad idan ya zo, kin ji? Kai kawai na ɗaga mishi na ci gaba da cin abinci na ba tare da na sake kowa magana ba. Bayan mun kammala cin abincin, falo muka koma muka zauna ga baki ɗayan mu. Dadi kallon Abba ya ce, Idris, nawa na kira ka ne akan tafiyar mu ta gobe idan Allah ya kai mu. Gabana ne ya sake faɗuwa da ƙarfi daɗi da ya sake ambatar tafiyar tasu. Inna lillahi na fara ambata kamar yadda daɗi ya faɗa min. Mama na za ta koma gidanka da zama kafin mu dawo. Dan Allah ka kula min da uwata, amana bana son kukanta. Sannan kar ta nemi wani abu ta kukan shi, dan Allah. Ka riƙe ta kamar su Sadiya, kar ka nuna mata bambanci tsakanin su. Kabar shi abu da cewa, haba yaya, wata irin magana ce kake haka, sai ka ce wanda zaka tafi wani wurin da ba za ka dawo ba. Na Allah ka daina. Ani dama duk ɗaya na ɗauke su. Da Sadiya da mai sunan mama. Murmushi daɗi ya ce, na sani Idris, kawai dai na sake tuna maka ne. Wasu takardu ya ɗauko ya miƙa wa Abu ya ce, ga wannan ka ajiye min su amana a wajenka. Na uwata ne. Karba ya jikinsa da Hassan ya ce, ya ni fa na kasa gane abin da kake nufi. Babu komai Idris, kawai dai na baka ka adana mata ne saboda kai ne mahaifinta. Sosai hawaye suke zuba a idanuwa na dan wallahi gabana faɗuwa yake. Kallon momi ne wacce bata ce komai ba sai kallo na da take yi. Murmushi ta min alamu da na zo wajenta. Ai kuwa da gudu na je na faɗa jikinta ina kuka. Mabuga bayana take alamun rarrashi tare da cewa ba tare da ta ce min ƙala ba. Haka daji ya ta faɗa abu duk wasu abubuwa masu muhimmanci. Abba bai bar gidan mu sai ƙarfe 10 na dare akan gobe da safe zai zo ya tafi da ni idan su daɗi za su tafi. Bayan daɗi ya dawo ne ya kira ne ya fara min nasiha. Mama na, ina so ki zama yarinya ta gari mai biyayya ga iyayenta. Sannan ki zama mai yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Ki guji saba wa iyayenki uwata, ba wai ina nufin ni da mominki ba. A'a, har da abbanku da ma wani mutum da kika sani ya haifi irinki. Mama na, ki kula da ibadarki kamar yadda kika saba, ba na son wasa da sallah. Ki kula da karatun Alkur'ani da addu'o'in alazikar, kin ji? Sannan ba na son biye wa samarin zamanin nan, ki kula da kanki. Ya karasa magana yana kallo na. Hawaye na na goge na ce, na gode daɗi, insha Allah zan zamto mai biyayya kamar yadda ka faɗa. Sannan zan kula da ibadata sosai, ne maka alƙawarin zan zama yarinya ta gari mai biyayya ga iyayenta. Murmushi ya ce, yauwa uwata, Allah ya miki albarka. Allah ya albarkaci rayuwarki, Allah ya baki miji na gari wanda zai kula min da ke sosai. Sun kuyar da kaina ne idan na ji kunyar daɗi sosai. Momi ce ta amsa da amin. Kallon momi ya ce, ke ba za ki yi magana ba ne? Murmushi ta min ta ce, Allah ya miki albarka, ya shirya minki, ya tsare minki a duk inda kike. Tashi ki je ki kwanta, dare ya yi. Da amin na amsa, sannan na tashi na nufi ɗaki na, jiki na ji a mace. Ko da na shiga ɗaki kasa bacci ne sosai, gabana ke faɗuwa, hakan yasa na miƙe na shiga ban ɗaki na yau alwala. Na tada sallar nafila raka'a biyu, sannan na ɗauki Alƙur'ani na fara karantawa. A take na ji bugun da zuciyata take ya daina, sannan ga wani sanyi da ya mamaye min zuciya. Sai da na ɗauki kusan awa ɗaya ina karatu sannan na zo na kwanta, a take kuwa bacci ya awon gaba da ni. Momi ce ta zo ta yadda ni sallah asuba. Bayan na tashi ne sallah na fara azkar, sai da na gama sannan na fara karatu. Karfe 7 na tashi na shiga wanka, bayan na fito na zura a baya. Mai kawai na shafa na fita. Har yanzu bana jin daɗin jikina. Momi na samu a cikin ta kammala komai, ƙarasa ne wajen ta na durƙusa ƙasa na gaishe ta. Murmushi ta yi ta amsa min tana da fatan kin tashi lafiya. Miƙewa ne ina faɗin, lafiya lau momi, ya kin gama aikin ne? Eh, na gama, 8 muke son fita don mu isa da wuri kafin sallar Juma'a. Hawaye ne suka taru a idanuwa na ce, momi, ba na son tafiyar ku Allah. Ina tsoron wani abu ya faru da ku, please momi, ku fasa tafiyar nan. Gaba na faɗuwa yake. Juyawa ta gaba ki ɗaya tattara hankalinta ta ce, Ismat, Ki daina saka komai a ranki, insha Allah za mu je lafiya mu da lafiya. Ki ci gaba da mana da kin ji kirki. Ban yi magana ba sai ma wasu hawayen da suke sake zubowa daga idanuwa na. Murmushi ta sake min ta ce, ki bar kuka haka mama na. Ki ɗauki lokacin nan. Ki ɗauki abin da na gaya miki, kin ji, ki riƙa addu'a. Ga abinci nan kai shi dining, yanzu daɗin ki zai fito. Goge hawayen na ne ya ɗauki turan abincin. Na tafi ɗaki, momi ta koma bata wanda dai sosai ba suka fito tare da daɗi. Sai zabga kamshi suke suna sakan min murmushi. Kallon su ne nima ne musu murmushin da gaskiya sun min kyau sosai. Miƙewa ne na tsaya a gaban su na ce, please daddy, ku tsaya ne muku hoto, kun yi kyau. Murmushi ya ce, yau ba ko gaisuwa kenan mama na. Da sauri na durƙusa na ce, sorry daddy, ina kwana? Lafiya lau mama na, ya faɗa yana faɗaɗa murmushin shi. Miƙewa ne na ce, please ku tsaya na ɗauko wayata. Na ƙarasa magana ina hawa sama da gudu. Gabaki ɗayan su murmushi suke mun har na dawo na same su ɗauke da wannan murmushin a fuskar su. Gyara tsayuwar su suka yi. Ne ta musu hotuna kala-kala, sai daga ƙarshe ni ma na shiga muka yi selfie. Daga nan wucewa muka yi, muka je muka ci abinci, muna ɗan taɓa hira. Bayan mun kammala cin abincin, kwanukan na kwashe na je na wanke su na da falon na zauna. Kallo na momi ce ta ce, ya za ki zo ki zauna? Tashi ki je ki haɗa kayan ki kafin abban ku ya zo. Da zo na amsa mata na wuce ɗaki na. Na haɗa kayana da duk wani abin da na san zan buƙata na zuba su a akwati na fito. A nan dai na same su zauna, amma yanzu momi ta fito da dukkan kayansu da za su tafi da shi. Yunus ne ya sallama ya shigo, direban mu wanda za su tafi da su daɗi tare. Dadi ya ce, yauwa Yunusa, komai ya kammala ko? Sunkuyawa ya ce, iya Alhaji, komai ya yi. Kayan na zo kwasa yanzu. To masha Allah, ga kayan na kwasa a zuba a mota. Mu ma Idris muke jira, yanzu za mu fito. To Alhaji ya ce, ya nufi inda kayan suke ya kwashe ya fita da su. Yunusa yana fita Abba ya sallama ya shigo. Gaisawa muka yi sannan ya kalle ni ya ce, mama na, ina kayan naki suke? Ina fatan kin shirya komai. Iya Abba, na shirya, na faɗa sanye. Mikewa suka ga baki ɗayan sa, hakan ya sa ni ma na miƙe. Ya sake shigewa jikin momi. Kallon na momi ce ta miƙo min wasu kuɗi ta ce, ga wannan ko zaki buƙaci wani abu. Karɓa ne da hannu biyu na ce, na gode momi. Dadi ma kallo na ya matso inda nake tsaye ya miƙo min ɗaya daga cikin ATM card ɗin shi. Ya ce, ga wannan ki yi amfani da shi, amma ban ce ki wasa da kuɗi ba. Sannan ban ce ki ɓarnatar min kuɗi ba. Ki yi buƙatun ki da shi, duk da na san abin ku ba zai bar ki haka ba. Sannan ya faɗa min pin ɗin katin. Karɓa ne na ce, na gode daɗi, Allah ya ƙara buɗi. Duk da na san ba wani amfani zan yi da shi ba, don na wajen momi ma kaɗai ya ishe ni. Haka muka fito a harabar gidan inda za mu shiga mota. Rungume momi ne ina kuka, haka ma na rungume daɗi, sannan suka shiga mota. Suna ɗaga man hannu. Hawaye yana zuba a idanuwa na, ni ma na ɗaga musu hannu ina yi musu bye bye. Yayin da Abba ma ya ɗaga musu hannu yana musu fatan a da lafiya. Mai gadi ne ya buɗe musu gate suka fita, sannan mu ma muka shiga mota muka bar gidan muka kama hanyar gidan Abba. A cikin mota kuwa Abba sai tsokana yake. Sai tsokana ta yake wa an tafi an bar ni ina kuka. Nan ma kukan na fashe mishi da shi na ci gaba da yin abina. Ko da muka karasa gida Abba, Sadiya ce ta tare ni tana murnar na zo gidansu. Ita ta ɗauko min akwatina da sauran kayana ta shigo da shi cikin gidan. A falo muka samu Hajiya Hadiza matar Abba wacce muke kira Umma. Durƙusawa ne na gaida ta, ta amsa min tare da tambaya ta su mummy sun tafi, na ce mata in. Daga nan Sadiya ta ja ni ɗaki. A bakin gado na zauna jikina da a sanye, kallo na Sadiya ta ce, ya dai yan mata, ko tafiyar su daɗi ce ba kya so? Ta karasa magana tana min dariya. Kallon ta ne ba tare da na ce mata ƙala ba na juya na kwanta don na wani irin luguti yake min tsabar bugu. Haka na kwanta akan gado. Nan kuwa barci awon gaba da ni. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.